Yadda za ka je mataki na gaba a tsarin N-Power Batch C. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. A watannin da suka gabata an fitar da wani tsari na ɗaukan ma'aikata a nan Najeriya, wanda aka yi tsarin N-Power, wanda shekarun da suka gabata an yi N-Power Batch A, Batch B, sannan kuma a shekarar da ta wuce, wato 2020, aka fitar da tsari na N-Power Batch C, wanda tun daga kamar farko-farkon shekaran aka fitar da tsarin ƙwace tsakiyarta har zuwa ƙarshen ta, har yanzu dai ba labari. To sai a yanzu alhamdulillahi aka fidda wani sabon sanarwa, wanda duk wanda ya san ya cike wannan tsari na Batch C ɗin nan, wato N-Power da aka ɗauka, wanda a cikin channel nan ma na yi bidiyo kan yadda za ku yi rijistan da sauran bayanai da akan su. To duk wanda ya san ya yi wannan, to yanzu ya kamata a ce ya yi wannan. So wannan hanyar ita ce hanyar da za a je a yi wannan test ɗin. To kafin a yi test ɗin, sun yi wani tsari wanda dole sai ka bi wannan matakan kafin ka je ga test ɗin. To kuma babbar matsalar da ake samu shi, irin waɗannan shafuka na Najeriya yakan iya zuwa da matsala. Idan aka ci an buɗe shi a farko, to sai ka samu da farko baya aiki yadda ya kamata, ko ka in za su turo confirmation ne su ki turowa, kamar yadda a kwanakin baya Nigerian Youth Investment su ma suka yi haka. To shi ma ne yana ɗan fuskantar wannan matsalar. Da na so a ce na yi bidiyon gabaki ɗaya tun daga farko har yanda ku je ku yi test ɗin, duk wanda ya san ya ɗan cike. To kuma sai aka samu akasi sakamakon shafin yana da matsala. To kun ga shine zan yi bayani anan, ya so daga baya insha Allah in har shafin ya zama ya saisaita, ya daidaita, to sai a zo a yi bidiyon. Amma a yanzu ma zan ajiye muku link a description da comment na farko, wanda yake ga zan iya gwada sai ya je ya gwada. Saboda haka yanzu idan kun shiga link ɗin, idan kuma ba kuma shiga ba, to ga yanda abin nasu yake. Za ku shiga link ɗin nasu ne, idan shafin ya buɗe zai buɗe muku shafi kamar wannan. To bari shafin ya buɗe. Yanda suke son abin shine, da zarar ka buɗe ka shigo cikin shafin nan, sai ka yi ƙasa, ka tabbatar ka tuno Gmail ɗinka wancan wanda ka yi amfani da shi. So gashi nan, nan shine bayanin nasu. Suka ce za ka yi login, wato ka shigo nan kenan, sai ka je ka yi ga forgot password option, sannan sai ka sa Gmail ɗinka wanda ka yi amfani da shi wajen cikin N-Power a wancan lokacin. Sai na huɗu, za su tura maka da link cikin email ɗin naka da ka sa Gmail ɗin kenan. Sai ka je ka yi clicking akan Gmail ɗin. Bayan ka yi clicking, za ta kama forget password, ka sa sabon password, sannan ka sa sabo, ka sake maimaita shi. Bayan ka gama, sai kuma ka yi login, sai ka yi kai updating na account ɗinka. So kamar yadda kuka ganin haka shafin yake, za ka yi ganin forget password ne. Bayan ka shigo nan, idan ka shiga ka danna, zai kawo maka ka sa email. To sai ka sa email ɗinka anan. Da ka sa email ɗinka, sai ka danna send. Kana dannawa, to kai tsaye zai tura ka can, za su tura ma da saƙo ta cikin Gmail ɗin naka. To matsalar da ake samu anan shine, a yanzu idan ka sa email ɗin ka tura, sai ga saƙon bai zo ba, shiru shiru, bai zo ba, sai ɗau lokaci kamar da yadda wancan ya faru. Shi yasa na ce muku sai a hankali, daga baya idan sun turo ko kuma komai ya saita, sai mun yi bidiyon. Amma duk wanda ya shigo zai iya jarrabawa ya sa email ɗin su tura mar. Idan sun tura mar da wuri, to sai ya je mataki na gaba. To mataki na gaba shine, da zarar ka email ya zo cikin wayar taka, sai ka shiga ciki, sai ka danna. Idan ka danna cikin email ɗin, to sai ka duba, za ka ga sun turo ma link, sai ka danna. Bayan ka danna, a nan za ka ga gun da za ka sa sabon password, sai ka sa password, sai ka sake maimaita shi. Daga nan zai ce ma yayi, wato za su ma congratulation. Idan sun ma congratulation, to daga nan kuma sai su ce ka je ka yi login. To login idan ka taɓa ko daga option nan haka, wannan ɗigo-ɗigon uku, za ka ga login a wancan link ɗin kenan. To idan ka ga link ɗin, sai ka shiga kan link ɗin, sai ya kawo ka cikin shafin. To yanda abin yake shine, yanzu sai mu shiga inda suka yi bayanin hakan domin kowa sai ya shiga. Za ka danna nan wurin ne, sai ka shiga news, sai ka shigo nan. Gashi nan, nan shine bayanin nasu. To za mu shiga inda bayanin test ɗin yake. To kun ga nan shine bayani na farko, kamar yanda suka faɗa, za ka yi forget password, za ka shigo ka yi upgrade na account ɗinka da dai sauransu. Yawwa, to sai game da test ɗin, yanda test ɗin yake shine, yawwa, bayan ka kammala ka yi wannan na test ɗin, shine ka yi login, ka shigo, sun tura ma link, ka yi komai da komai. Sai kuma test shine suka ce test ɗin gashi nan, suna expecting zai kasance question guda 20 za ka amsa a cikin minti 10. Sannan kuma test ɗin ba a sake ɗaukan wani. Misali idan ka zaɓa ka dawo ka sake ɗaukan wani, ba sa wannan. Sai kuma ba a tsallake wata tambayar. Misali kana cikin wannan tambayar, ka tsallake ta ka je wannan tambayar, saboda question 20 ne a minti 10, dole a cikin wannan lokacin za ka amsa. Sai kuma kowace question, na uku kenan, kowace question tana da nata kasan, wato tana da score ɗinta, tana da makin da za su bada kowace question. Idan lokaci ya cika baka gama mataki na ƙarshe ba, to babu damar ka zo ka sake gyarawa. Shine suka ce domin ƙarin bayani ko wani neman tambaya, sai ka tura saƙo ko kuma ka kira waɗannan lambobi kamar yadda kuke gani. To kuma idan kun shigo nan za ku iya duba ku gani.
Amma idan shafin ya buɗe muku normal, sun turo muku link ɗin ta Gmail ɗinku, to direct sai ku je ku hau kan link ɗin, sai ku zo ku yi wannan abun. Amma shafin da yana da nauyi, har ga Allah. Shafin yana da nauyi sosai da sosai, yana ba da matsala. Saƙon yanzu kamar sai ka tura sai ya fi awa 5 bai ƙaraso ba. Kun ga ku shafi akwai matsala a kansa, dole sai an kammala gyare-gyare. Saboda haka yanzu dai a nan gaba idan suka fidda suka gyara abin, to insha Allahu za a sake bidiyo a kai ku ga yadda ake amsa text ɗin da komai da komai. To ƙarshen wannan bayani kenan game da N-Power.